Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugaba Donald Trump ya isa Isra'ila, sannan ya yi magana game da wata dama da ba kasafai ake samun irinta ba ta zaman lafiya tare da Falasɗinawa. Yayin da Afirka ta Kudu ke alhinin matan da suke mutuwa a hannun maza, abin tambayar shine ko me za a iya yi? Za mu ji daga bakin waɗanda lamarin ya shafa. Sannan za mu ga yadda matafiya a Zimbabwe yanzu ke iya samun layin intanet na Wi-Fi a cikin motocin haya. Donald Trump ya isa Isra'ila a ziyarar da yake a Gabas ta Tsakiya da kuma Turai. Ana sa ran ziyarar za ta mai da hankali akan farfado da tsarin samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiyar. Yayin da yake magana a Tel Aviv, Trump ya ce wannan wata dama ce da ba kasafai ake samun irinta ba, ta kawo zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali ga yankin ta hanyar yin aiki tare. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan ne dai karon farko da wani jirgin sama ya tashi kai tsaye daga Saudiya zuwa Isra'ila. Babu dai hulɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai mutumin da yake ikirarin cewar yana da hikima ta ƙulla yarjejeniya yana da wani babban buri, wanda shine na cimma zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa.
We have before us a rare opportunity.
Muna da wata ƙarin dama da ba kasafai ake samu ba ta samar da tsaro da zaman lafiya ga wannan yanki da al'ummarsa, da aiki tare don murƙushe ta'addanci da kuma samar da wadata da zaman lafiya.
And Israel's hand is extended to peace.
A shirye Isra'ila take ta zauna lafiya da dukkan makwabtanta, ciki har da Falasɗinawa.
Mr. Trump ya kuma ziyarci birnin Kudus, wanda batun makomarsa zai kasance wani abun jayayya a duk wata yarjejeniyar zaman lafiya. 'Yan Isra'ila dai ba za su taɓa mantawa ba cewa Donald Trump shine shugaban Amurka mai ci na farko da ya ziyarci bangon ɓangaren yamma, ɗaya daga cikin wuraren ibada mafiya tsarki ga Yahudawa. Ya kuma ziyarci cocin nan da ke tsohon birnin, inda wasu ke ganin a nan ne kabarin Annabi Isa alaihi salam yake. Abinda Mr. Trump ya sa gaba dai shine ya haɗa kan mabiya addinan Islama da Kiristanci da kuma Yahudanci. Sai dai a gaɓar yammacin kogin Jordan, ga alama batun samar da zaman lafiya almara ce ga Falasɗinawa, waɗanda suka yi zanga-zangar nuna adawa da ziyarar ta Mr. Trump.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To bari mu nufi Afirka ta Kudu, inda mata da yawa ke kukan cewa rayuwarsu na cikin hatsari a kulli yaumin. A makonni biyun da suka wuce kawai mata biyar ake zargin abokanan zamansu ne suka kashe su. Kashe mata a ƙasar dai ya ninka sau biyar fiye da adadin da ake samu a duniya. Sai dai watakila wannan rahoton da Haruna Shehu Marabar Jos ya haɗa mana ya kasance mai tayar da hankali.
Ana zaman makoki na mutuwar Karabo Mokoena. An ci zarafinta aka kuma kashe ta, sannan aka zuba ma gawarta acid aka kuma ƙona ta. An tuhumi saurayinta da kisan nata.
I am livid.
Yawaitar cin zarafin mata ya sa an kirkiro da wani maudu'i da ake ta yadawa a kafofin sada zumunta cewa maza ba su da kirki. Wani labarin da aka fi yadawa shine na wata Bukelwa Moren, wacce aka sace ta aka kuma gudu da ita a motar tasi a Soweto a watan Fabrairu. Ta kokarta inda ta yi tsalle daga cikin motar yayin da motar take gudu, abinda ya sa ta samu rauni sosai.
I was just like, okay, you have to jump out. I don't want this experience.
Na riƙa faɗawa kaina cewa dole in duro daga cikin motar. Ita ce mafita kawai. Ba na son wannan mummunan hali da na shiga ya sa in canza tunanina akan maza. Akwai mazaje masu kirki. Bara gurbi ne kawai.
Yayin da mutane yanzu ke yin Allah wade da cin zarafin mata a ƙasar, wannan dai ba sabuwar matsala ba ce.
Kina tafiya akan titi sai ki ji an kira ki, idan kuma kika ci gaba da tafiya sai su riƙa binki suna shafa miki jiki.
Yayin da iyaye a faɗin ƙasar ke sa ido don ganin ko me gwamnati za ta yi don kare 'ya'yansu mata, hankali ya koma ne ga irin halayyar da maza za su riƙa nuna wa mata.
To ga wasu labaran duniyar.
Firaministan Tunisia Yusuf Chahed ya gana da manyan jami'an gwamnatin ƙasar bayan wata zanga-zangar da aka gudanar a lardin Tatawin a kudancin ƙasar. Masu zanga-zangar sun rufe wata tashar tura mai a jiya, suna buƙatar a basu babban kaso na arzikin ƙasar. Sai dai jami'an tsaro sun tarwatsa su ta hanyar amfani da hayaki mai sa hawaye. Turkiyya ta tasa ƙiyar gwamman mutanen da take zargin sun yi yunkurin juyin mulki a gaban cincirin da mutane cikin fushi a lokacin da aka soma yi musu shari'a kusa da Ankara. Mafi yawancin mutanen da ake zargi su 221 manyan jami'an sojin ƙasar ne da ake zargi da hamɓar da shugaba Recep Tayyip Erdogan a watan Yulin bara. Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya ƙaddamar da wani taron sulhu na ƙasa, wani tsari da ya ce zai iya warware taron matsalolin ƙasar. Yaƙin basasa ya ɓarke a ƙasar a 2013, kuma ga alamu ƙasar ta samu rabuwa yanzu fiye da kowane lokaci a baya. Mr. K ya sanar da tsagaita wuta a nashi ɓangaren, sai dai ya ce babban jagoran 'yan tawaye Riek Machar ba zai kasance a tattaunawar ba. To yanzu kuma bara mu garzaya Zimbabwe, wacce ita ma ke fama da nata matsalolin tattalin arzikin a 'yan shekarun nan. Sai dai kamar sauran wurare da dama akwai wato ƙaruwar buƙatar yin amfani da layukan intanet. Kuma a karan farko yanzu masu shiga motocin haya za su samu damar yin amfani da layin intanet na Wi-Fi. Wani kamfani ne da yake samar da Wi-Fi ɗin a ɗaukacin ƙasar. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Motoci ne da ke cike da hayaniya da cinkoson fasinjoji. Duk da haka amma waɗannan ƙananan motocin safa da aka fi sani da kombis su ne ƙashin bayan ɓangaren sufuri a Zimbabwe. Matafiya na amfani da wayoyinsu na salula yayin da suke jiran motocin su cika da fasinja kafin su hau hanya. Hakan ya ƙarfafa gwiwar wani kamfanin samar da intanet ɓullo da wata hanya da matafiya za su riƙa shiga intanet da wayoyinsu na salula a cikin motocin bas ɗin.
Mutane na so su riƙa samun intanet a duk inda suke domin kasuwancinsu ko sauran harkoki ko nishaɗi. Tafiyar minti 25 zuwa 30 musamman a nan Harare, mutane na da abin da za su yi da intanet a wayoyinsu.
Akasarin mutane a Zimbabwe suna da wayoyin salula, amma ba kowa ba ne da ke da wayar salular yake samun intanet. Mutane na ta'allaka hakan akan tsadar kuɗin intanet, inda suka ce intanet ta fi arha a cikin motocin bus ɗin.
Samun intanet a waya akwai tsada, ba na sanin yadda ake take ƙarewa.
Kamar yadda ake gani, ina tafe da kwamfutar laptop ɗina, zan iya aiki na cikin sauƙi akan hanya.
Kawo yanzu dai motocin bas 100 ne kaɗai aka sanya wa na'urorin samar da intanet ɗin. Masu motocin sun ce hakan ya sa sun shiga gaban abokan gogayya.
Abin yana mana kyau sosai, mutane sun fi so su shiga motocinmu in sun san akwai intanet.
Kamfanin dai na shirin samar da motocin safan masu intanet a faɗin ƙasar zuwa ƙarshen shekarar nan. Sai dai wasu na ganin cewa idan kamfanonin samar da intanet suka rage tsadar kuɗin intanet na salula, ba lallai ba ne a buƙaci ire-iren motocin masu intanet a cikinsu.
To madalla, yanzu kuma sai wasanni. Senegal ta soma gasar cin ƙwallon kafar duniya na 'yan ƙasa da shekaru 20 da ake a Koriya ta Kudu da kafar dama bayan da ta doke Saudi Arabia da ci 2-0. Ibrahim Niane da Kevin Diagne ne suka ci wa Senegal ɗin ƙwallayen. Nasarar da Senegal ɗin ta samu ta ɗora ta a saman rukunin F gabanin wasan da za ta taka na gaba da Amurka a ranar Alhamis. Mai horar da 'yan wasan Sunderland David Moyes ya yi murabus bayan faduwar da ƙungiyar ta yi daga gasar Premier League. Moyes mai shekaru 54 ya faɗa wa shugaba Ellis Short shawararsa ta barin aikin nasa a wani taro da aka gudana a nan London. A wata sanarwa, Moyes ya yi wa Sunderland fatan alheri a kakar wasanni ta gaba. Tsohuwar 'yan wasan tennis ta ɗaya a duniya Victoria Azarenka na shirin yin wasa a gasar Wimbledon bayan komawarta buga wasa bayan ta haihu. Rabon da Azarenka ta buga wasa dai tun gasar French Open a bara. A watan Disamba ne ta haifi ɗanta Leo, don haka ta ce a yanzu ta shirya komawa fagen daga a gasar ta Wimbledon. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar raye wato BBC Hausa Facebook. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.